إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin ku na Ku Bani Shawara. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau ma za mu yi ƙoƙari mu tattauna wani batu mai muhimmanci wanda yana da tasiri ƙwarai a rayuwar mu ta yau da kullum, musamman ma a rayuwar zamantakewa ta tsakanin ma'aurata. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wani lokaci mutum yakan kasance tare da matarsa ko kuma takan kasance tare da mijinta, amma tsakanin ɗan lokaci kaɗan sai ta ga ya canza mata ko kuma ya ga cewa ta canza masa. Halayen da za ta yi masa sai ya ga cewa ba zai iya zama da ita ba. Wa'annan abubuwan da take yi, shin suna da dalili? Me yasa take yin wannan abu? Shin ya bincika ya ga cewa abun da take yi ba da sauran take yi ba? To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu saboda mu ji wa'annan abubuwa me yake kawo su. Taken wannan zama namu, wannan shiri namu na yau shine aljannu da kuma tasirinsu a zamantakewa. Za mu duba batutuwa kamar haka a cikin wannan maudu'in. Shin a farko ma aljani yakan iya shiga jikin mutum? Sannan kuma shin cikin aljannu akwai masu cutarwa da wanda ba sa cutarwa? Sannan ya wani irin tasiri suke yi ga ɗan adam? Akwai misalai akan haka? Sannan shin a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan abubuwa sun faru? Sannan yaya kai, yaya ke zaki mu'amala, zaki ta'amuli da irin wannan abubuwa idan sun faru? Sannan wani irin hanyoyi ya kamata mu bi saboda mu magance wannan matsala? Sannan kuma wani irin rigakafi ya kamata a ce mun yi saboda mu kauce ma samun irin wannan matsaloli? Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da babban bako a Sheikh Abdulkadir Salih Kazaure, masani a wannan fanni wanda sun yi ta'amuli da irin wannan abubuwa da suke faruwa. Don haka za mu tattauna wannan batun tare da shi, sai ku biyo mu saboda ku ji karin bayani a cikin wannan shiri. Yana zo mu kai tsaye ne. Malam, muna marhabin da kai.
Barka da alhamdulillah.
Sannan kuma muna ce maka barka da sallah da kuma sake dawowa Sudan.
To masha Allah. To alhamdulillah, da fata an yi sallah lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya karɓa mana.
Amin amin. To malam, kamar da ka ji shimfiɗar da na yi, saboda gaskiya irin wannan abubuwan sukan faru, wani yakan san dalili, wani bai san dalili ba.
Masha. Gaskiya ne.
Yanzu malam, farko ma kafin mu shiga cikin batun namu, shin shi aljani yakan iya shiga ma jikin mutum?
Gaskiya. To a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, ko kuma in ce shi kansa wannan maudu'in maudu'u ne wanda yake da matuƙar muhimmanci ga zamantakewa da kuma rayuwa irin ta aure, musamman a halin da muke ciki a yanzu. Na farko shi kansa wai aljanin ma wasu na ganin wai akwai shi ko babu shi.
Ko babu shi ma eh.
Magana ta gaskiya, aljani kan akwai shi.
No. Mm.
Allah subhanahu wata'ala ya yi maganganun aljani a gurare da dama a cikin Alkur'ani.
Mm.
Allah ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, cewa ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini.
Illa liya'budun. Na'am.
Kenan wannan ya nuna akwai aljani.
Mm.
Sannan aljani halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Sannan yakan iya shiga jikin mutum ko ba zai iya shiga jikin mutum ba.
Mm.
Wannan matsala ce wadda tun da malamai sun yi saɓani a kanta, amma dai magana mafi inganci da dalilai da suka tabbata daga Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aljani yakan iya shiga jikin ɗan adam, yakan iya shiga jikin mutum. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
Shaitan min al-mas. Mm.
To wasu malaman tafsiri da yawa daga cikin suna cewa wannan aljani yakan shiga jikin mutum ya buge mutum ya faɗi. Shi yasa Allah ya buga misali da irin wanda aljanu suke buge su suna faɗuwa kamar masu farfadiya ko makamancin wannan.
Mm.
To wannan dalili ne daga cikin Alkur'ani wanda yake nuna tabbas aljani yakan shiga jikin mutum.
Na'am.
Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Usman dan Abul As, Allah ya kare yadda a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba sanya shi kamar gwamna ko sarki ko shugaba a wani gari daga cikin garuruwa a Ta'if. To da ya zama gwamna, sai wa gari duk lokacin da za a yi sallah, in ya zo zai sallah sai ya ji kamar in ya raka'a biyu sai ya ji kamar ɗaya yayi, ko kuma in ya ɗaya sai ya ji kamar bai yi ba. Wani lokacin yana sallah sai ya ji kamar ba shi ba ne, sai ya ji kamar ana yawo da shi ko ana zagayawa da shi, sai abin ya dame shi. Saboda haka sai ya baro Ta'if, sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, sai ya ba manzon Allah labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tambaye shi ya ce cewa ya Uthman, me ya kawo ka nan? Ce ya Rasulullah, ina da larura ne, shine na zo wajenka. Ya ce lafiya? Ya ce to ka ji halin da na samu kaina. Wani lokacin a matsayina na shugaba idan ina sallah sai in ji kamar ba ni ba ne, sai in ji ana kaɗa ni ko ana yawo da ni, ko kuma in na yi raka'a biyu sai in ji kamar ban yi ba, ko in na yi ɗaya sai in ji ma kwata-kwata ni kamar ban yi ba. To wannan shine abin da yake damuna, shi yasa na zo gurinka domin na kawo ƙaran halin da nake ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to matso nan. Sai ya matso, sai manzon Allah ya ce ya zauna. Sai ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dafa kirjinsa. Manzon Allah ya dafa kirjinsa, sai ainihin wato yayi tofi a bakinsa. Sai manzon Allah ya ce ukhruj aduwallah, ukhruj aduwallah, fita ya kai makiyin Allah, fita ya kai makiyin Allah, ma'ana daga jikin shi Uthman dan Abil As kenan.
Na'am.
Shikenan sai ya fita. Bayan ya fita sai ke cewa to tashi ka koma. Ya ce wallahi da na dawo sai na ji wannan aljanin ya sake ni, ya banni, baya tare da ni, sai na ji na dawo yadda nake da.
Allahu akbar.
Kaga wannan hadisi ne Ibn Majah ya rawaito, hadisi ne da sanadinsa ingantacce ne. Wannan hadisin ya nuna kenan ashe lalle aljani yakan iya shiga jikin mutum kamar yadda ka tambaya.
Na'am. Na'am.
Kuma la Allah za mu zo a tambaye ka ta gaba mai yiwuwa to in ya shiga din ya za a ɗauki fitaki a kashi, wanda shi ne gaskiya ne.
Eh, yauwa wannan za mu zo a kan shi.
Insha Allah ta'ala.
To malam, Alkur'ani yana ce muna kamar da ya zo a cikin suratul jin, wa anna minnal salihun wa minna duna dhalik kunna tara'ika kidada.
Wa minna duna dhalik.
Wannan aya idan za mu duba ta, wani irin bayani take muna nan wanda za mu gane cewa aljannan su ma karan kansu ba ɗai ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya karanta a cikin suratul jin, Allah na cewa anna minna wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, cewa a cikin mu akwai salihun, aljanu na gari, mutanen kirki, sannan wa minna duna dhalik akwai wanda ba haka suke ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna mana kenan ashe su kansu aljanun kala kala ne.
Na'am.
Akwai bayin Allah na gari wanda suke bautawa Allah, suke kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, sannan akwai shaidanu, kafirai, azzalumai. Kamar yadda mu mutane muke, tunda da mu da aljanu duk Allah madaukakin sarki ya halicce mu ne don mu bauta masa. A cikin mutane akwai mutanen kirki wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala kuma suke bin abin da Allah ya ce. Akwai kuma lalatattu, fasikai, kafirai wanda ba su damu da abin da Allah ya ce ba. To haka su ma aljanu sun rabu gida biyu. Akwai aljanu bayin Allah na gari wanda suke bautawa Allah subhanahu wataala, suke abin da Allah madaukakin sarki yake so. Akwai kuma lalatattu arna wanda ba su damu da abin da Allah madaukakin sarki ya ce ba. Misali da zan bayar a nan, Allah madaukakin sarki ya sake ba mu labari a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin.
نفرا من الجن يستمعون القرآن. نعم.
Wannan ya nuna kenan ashe akwai aljanu bayan Allah na gari, tunda har za su zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zauna su saurari karatun Alqur'ani, har ma in sun koma su tara mutanen su su ce me? Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah.
أنزل من بعد موسى يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم داعي الله.
Wannan ya nuna kenan akwai aljanu bayan Allah na gari masu zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saurari alqur'ani ko malamai. Kamar yadda ya tabbata wata rana aka waye gari da daddare aka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rasa shi. Aka yi ta bincike, aka yi ta bincike, ba a same shi ba. Sahabbai suka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen gida suka ce mu ma neman shi muke yi. Aka je masallaci ba a gan shi, hankali ya tashi, kowa ya kasa bacci a wannan daren. Haka aka waye gari da asuba, sahabbai sun fito sai suka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho daga tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu. Dandanan suka rugo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, ina ka shiga jiya da daddare? Muna ta neman ka manzon Allah, mun rasa ka, ina ka shiga? Sai manzo Allah yake cewa atani da'iyal jin, wani mai da'awa ne daga cikin aljanu, wani malamin aljani ne ya zo ya gayyace ni, na je ne musu wa'azi a jiya da daddare.
الله
Ku zo mu je in nuna muku ma inda muka yi wa'azin. Manzo Allah ya tafi da sahabbai suka zagaya bayan dutse, sai ga gurin katon fili duk an kunna wuta. Manzo Allah ya ce to a nan ne musu wa'azi, wannan wutar da suka kunna ce da daddare suka saurari wa'azi.
ما شاء الله.
Duk ga kuma kasusuwa. Sai manzo Allah suka ce to wannan fa? Manzo Allah ya ce wannan abincin yan uwanku ne aljanu. Daga yanzu in za ku yi tsarki kar ku yi da kashin dabbobi ko kashi, domin abincin yan uwanku ne aljanu. Kaga wanda ya nuna kenan ashe akwai aljanu mutanen kirki, malamai masu da'awa, sannan kuma akwai shaidanu lalatattu, fajirai, kafirai.
Na'am.
To malam, wani lokaci shi mutum wani yakan so ko idan ya yarda da cewa dama aljani yakan shiga cikin jikin mutum, to yakan so ya ga cewa shi mutumin nan ya canza gaba ɗaya. Shin aljani yakan shiga ne ta gaba ɗaya ko kuwa zai iya yin wani tasiri a jikin mutum ba tare da shi yana cikin jikin mutum ba?
Wato aljani idan ya shiga jiki, yakan shiga jikin mutum ya yi masa tasiri kamar a gurare biyar ko ta hanyoyi biyar.
Na'am.
Hanya ta farko, aljani zai iya shiga jikin mutum kuma ya kashe wannan mutumin kai tsaye. Irin mugun aljanin nan in ya shiga jikinka kai tsaye ya kashe ka, ko kuma ba tare da ya shiga jikinka ba kai tsaye ya kashe ka. Wannan tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ta faru.
Sannan
Lokacin da aka je yaƙin Khandaq, akwai wani daga cikin sahabbai matashi ne, yayi aure bai daɗe da aure ba, sai ya nuna kamar yana da buƙata zai dawo ga amaryar shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama cewa to ka koma gida ka je ka haɗu da amaryarka. Da ya dawo gida, yana zuwa gida sai ya gama ta sha ƙofar gida, sai hankalin sai ya tashi, sai ce me ya fito da ke? Sai ta ce kaga shiga ka gani. Yana shiga sai ya ga wani katon maciji akan gadon matarsa. Shikenan sai ya kan wannan macijin da mashi. Ƙarshe sai ya kashe wannan macijin. Yana kashe wannan macijin shi ma sai ya mutu. Shi wannan sahabin.
Shi wanda ya kashe maciji.
Sai aka waye gari ba a san waye riga wani mutuwa ba, macijin ne ya riga mutuwa ko wannan ne ya riga mutuwa.
Ko shi ɗin.
Aka zo aka gani, aka je aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzo Allah ce daga yanzu idan kun ga macizai a gidanku ku daina gaggawa kashe su, domin shaidanu ne, aljanu ne, ku nemi izinin sa so uku. To wannan ya nuna kenan kaga ashe aljani yakan iya kashe mutum kai tsaye, domin wannan macijin aljani ne. Kaga wannan tasiri kenan da yakan yi ya kashe mutum kai tsaye ba tare da wani abu ba.
Na'am.
Kenan wani lokacin aljanu sukan kashe mutane, wannan ba abin mamaki ba ne. Abu na biyu, wani lokacin aljani yakan shiga jikin mutum ya make shi. Da zaran ya shiga jikin sai ga ya make mutum, sai ga mutum ya kwanta kamar yana farfadiya, ko yana ta zubar da yawu haka a bakinsa, ko yana ta jikinsa yana ta rawa, ko kuma ya dinga wasu maganganu ma wanda ba shi yake wannan magana ba.
Ba shi yake faɗa ba.
Wanda in aljanin ya fita, inda za a tambaye shi zai ce shi ba shi faɗa wannan magana ba.
Ka ce kaza.
Ko kuma ka ga mutum a wata karkara ko a wani ƙauye bai san ma menene yaren Faransanci ba, bai ma taɓa ji ba. Amma idan aljani ya shiga jikin sai ga mutum yana ta Faransanci, wanda a haka bai sani ba, bai ma taɓa jin sunan yaren ba. Sai ga yana ta Faransanci, ko ka yana ta barbarci wanda bai san barbarci ba, ko turanci ko makamancin wannan.
Na'am.
To wannan sukan shiga su make mutum, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya buga misalai da irin wannan, kamar ayar da na karanto mana a baya. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas. Kaga wannan mas din shine ma'ana yana ya shafe shi, ya buge shi, ya faɗi ƙasa, har ma ya rasa ina, har ma ya rasa inda yake. To aljani yakan yi tasiri ta hanyar buge mutane, kaga mutum ya kwanta an rasa inda yake, sai an masa addu'a ko an zuba masa ruwa ko makamancin wannan. To aljani yakan yi tasiri ta wannan. Sannan na uku, kusan aljani yakan tasiri wajen sanya wa mutum waswasi. Kenan kamar yadda wasu suke fahimta, kenan aljani ba wai sai in ya buge ka ba ne ya shiga jikinka. Waɗansu sai su ɗauka wai in an ce wani yana da aljani, sai a ɗauka wai sai idan ya buge ka.
In ya buge ka.
Ko kaza an ce to ai ba a taɓa ganin wani alama aljani a jikin shi ba, ya za a ce yana kaza? To ba haka ba ne.
Sai a ce ai ga wane can yana da kaza, amma kuma ai ba haka yake ba.
Yauwa, yauwa, eh, ba haka ba ne.
Eh.
To lokacin aljanu zai dinga sa maka waswasi. So da yawa musamman wajen zamantakewar aure, sai ga wata matar tana da wasu 'yan matsaloli na yawan mantuwa ko yawan waswasi.
Na'am.
In aka ce wa mijinta mai yiwuwa tana da aljanu, sai ya ce ƙarya take yi, ai ba su taɓa bayyana ba.
Eh. Ba su taɓa bayyana ba.
To ai aljani ba lallai sai ya bayyana ba. Kowa akwai yanayin yadda aljani yake samun shi.
Jiddan.
Wani in ya shiga jikinsa wasu yake sa masa, yayi abu ya ga kamar bai yi ba, ko kuma in zai abu ya manta, ya zama yana da yawan mantuwa, wani abun ma hankali ba zai ɗauka ba a ce maka ya manta wannan abun.
Bai
Akwai wani abokinmu da yake da irin wannan, yakan manta mota ma shi. Zai je unguwa ya manta mota ya dawo ba tare da ya hau mota haya ya dawo, sai an tambaye shi sai ya manto mota.
Mota wai. Subhanallah.
Kaga wannan duk aljani zai iya sa irin waɗannan abubuwa, ma'ana ya sanya mutum waswasi.
Astaghfirullah.
Wannan kuma abu ne wanda ya fara sawa waɗannan waswasin aljani shine mahaifin annabi Adam, shi da matarsa na Hawwa, su ne farkon wanda aljani ya fara sanya musu waswasi, wanda Allah yake cewa fa waswasa lahum ash-shaytan.
Na'am. Jiddan.
Kaga shaytan ya sanya musu waswasi kai kawo a cikin zuciya cewa kayi kaza ko kar kayi kaza ko kayi kaza ko baka yi kaza ba.
Na'am.
Kaga duk wannan shine. Haka annabi Ayub yake cewa anni massani yadur, ma'ana anni massani ash-shaytan. Kaga shaytan ya sanya musu wannan waswasin.
Binisbin wa
Kenan aljani yakan iya shiga jikin mutum ya sanya wa mutum waswasi, ta yadda mutum zai dinga tunanin yayi abu ko kuma ko bai yi ba, ko kuma ya zama yana da yawan mantuwa, ko ya zama yana da yawan tunani, ko ya zama yana da yawan irin abu na shirme da sauransu.
Ko bai ba.
Kaga da za a iya, duk mutum zai iya samun matarsa tana da wannan larura din, tana da yawan mantuwa, tana da yawan wasuwasi, tana da yawan shirme.
Jiddan.
Kaga to bai kamata kai tsaye wannan abin ya zame masa mataki wanda zai sake ta ba, ko ya ɗauki mataki akan ta ko makamancin wannan. Dole sai ya bi abin ya bincika har ya tabbatar da wannan abin haka ne ko ba haka ba ne.
Na'am.
To yakan yi wannan. Wani lokacin kuma aljani yakan yi wa mutum tasiri ta hanyar abin da ya shafi sihiri. A yi wa mutum sihiri, a haɗa mutum da aljani, wanda yake yanzu kusan irin abin da ake kenan.
Abun da ke faruwa kenan.
Mafi yawanci masu sihiri yanzu ba sa yin sihiri irin na da. Sihirin da ne za a ci a ɗebi ƙasar inda ya taka ko a nemi gashin ta. A'a, yanzu da aljanu ake yi.
Yani su idan aka yi wannan sihirin, aljannu su suke kare wannan sihiri.
Aljanu suke zuwa. Eh mana, to ai aljanu ne yadda alaka ce ake kullawa tsakanin su masu sihiri da aljanu. Su aljanu su sanya wa masu sihiri sharaɗi, cewa ko sharaɗin kullun dare zaka dinga yin sujjada, ko kuma kullun dare zaka dinga yin tsirara, ko kuma akwai wani kalar kaya wanda kullun zaka dinga sawa, ko kullun zaka je makabarta kai mana kaza, ko kullun zaka dinga kai mana dabino ko nono gidan tururuwa, ko dai makamancin wannan.
Sharaɗi.
Su sanya wa mutum da wata ibada ta musamman. Saboda haka su kuma sai aljanu su je su kuma su biya maka wannan buƙatar da kake so.
Su je ta hanyar cutar da shi wancan bawan Allah.
Yawwa, ta hanyar cutar da wannan mutumin. So su shiga jikinsa su dinga cutar da shi, ko su dinga sace masa kuɗin shi, ko su dinga sanya masa ciwon kai ko ciwon ciki, ko kuma su dinga sanya yana ganin baƙin wani, musamman tsakanin mace da miji.
Ƙwarai.
A yi sihiri a ce ka je ka shiga jikin mijin. Duk lokacin da miji ya taho gurin matarsa sai matar ta dinga ganin shi wani kamar dodo haka.
Sai ga baƙi. Eh.
Da zaran kuma ya fita daga ɗakin sai ta ji ba wanda take so in ba shi ba. Ko kuma in ya shigo ɗakin sai ta dinga jin wari kamar mushe. In ya fita kuma ta ji ba wanda take so in ba shi ba. Ko kuma in ya zo sadu da ita ta ji ba ta so, ta tsane shi, ba ta da buƙata, ta dinga jin zafi, ta ji ba ta so. In kuma ya rabu da ita ta ji tana da sha'awa. Kaga duk wannan ana yin wannan abin na sihiri. Ko kuma a saka wa mutum mace jaba. Jaba haka, mutum da ya zo gurin matar sai ta fara ta wari, ka ji tana ta wari.
Astaghfirullah.
Ko kuma a yi mace, a yi namiji dan baka, in yana da mata biyu, ɗaya mai sihiri ce, a je a yi masa dan baka cewa in aka yi da ya zo gurin wannan sai gabansa ya zama ba zai tashi ba.
In,
Kaga duk wannan in ya je gurin ɗayar, yawwa, in ya je gurin wannan kuma ya zama gabansa zai motsa.
in ya je ɗayan kawai zamanto ba da wani ƙarfi.
Kaga duk wannan yana nuna sihiri ne da ake haɗawa da aljanu suke zuwa suke shiga jikin mutane sai musu tasiri. Shi kuma sihiri abu ne wanda yake tabbatacce. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ba wani abu ne na kokonto.
Ƙwarai. Sa.
Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr.
Ala mulki Suleiman. Walakin shayatin kafaru. Sihir.
Kaga wannan yake nuna sihiri kafirci ne. Kuma Allah yake cewa fa yata'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Bain al-mar'i wa zawji.
Kenan akan yi sihiri dan a raba tsakanin miji da mata ta hanyar ko dai a sanya mata ta dinga jin wari, ko ta tsane shi ko ba ta san shi, ko kuma ya tsane ta baya ƙaunarta, haka kawai ka ji ya sake ta ba tare da wani abu ba. To akan samu wannan sihiri.
Na'am.
Kuma sihiri wani abu ne da yake ya tabbata tunda an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Aisha take cewa har wata rana manzon Allah yakan yi abu ya ji kamar ba shi ba ne yayi, ko kuma abu ya dinga riya masa haka ya ji abin haka ne ko ba haka ba ne. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mafarki wasu mala'iku guda biyu sun zo, ɗaya na cewa shine wannan ma ya ce eh shine. Me ya faru a kansa? Ai tsubba aka yi masa ko sihiri aka yi masa, waye masa? Wani Labid ne ya masa, wani Bayahudi ne ya masa sihiri, an je an binne a rijiya kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je tono wannan abin, ya zo ya kona wannan abin ko ya binne wannan abin. Kaga wannan shi ma sihiri ne an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sihiri yakan yi tasiri, amma bayan tasiri sai da izinin Allah subhanahu wataala. Amma yakan yi tasiri ƙwarai da gaske.
Kenan nan malam za ga wani lokaci alal misali irin dai abubuwan da suke faruwa tsakanin mazaje ko kuma mata, wani ya je ya auri wata alhali tana da wani wanda yake son ta, shi baya son auren, sai je ya sa a yi mata sihiri ko a yi musu ta yanda zaman su ba zai yi kyau ba.
Irin wannan yana faruwa sosai. Irin wannan yana faruwa sosai, kuma an sha samun irin wannan.
Na'am.
Kaga dan kana neman ta Allah bai kaddara ka san wata auruwa ne, to sai ka je ka kulla wani sihiri, sihirin da zai sa ya zama cewar auren nasu kar ya dore, ma'ana su rabu haka kawai ba tare da wani dalili ba. Kuma irin wannan ta kuma kaga an rabu din, ko kuma a je a yi mata sihiri cewa kar ta auru, tunda har ka sake ta to bari ka yi mata bita da kulli, a yi mata sihiri a je haɗa ta da aljanu, ya zama duk wanda ya zo gurinta to sai ga ba za ka ga mutum da ya zo an fara magana rimi-rimi ko har ya kawo kuɗi ko an sa rana da abu ya sai ga abu ya lalace.
Na'am. But za ga da yawa daga cikin mata suna koka da irin wannan abubuwan.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Irin wannan
Da zarar an zo kamar yadda ka faɗa an fara maganan kuɗi da sosai ga kuma abun ya rushe gaba ɗaya.
sai ga abu ya lalace. Kuma inda za a bincike a bincika a gane me dalili sai ga ba wani dalili, ko kuma ga dalilin bai kai ya kawo ba.
Na'am. To malam, hanyoyin da kake faɗin cewa aljani yana tasiri ga mutum akwai sauransu? Mu ƙarasa?
Eh akwai.
Na'am.
Sannan bayan waɗannan abubuwan kuma akwai yawan tunani.
Aljani yakan yi wa mutum tasiri ta ɓangaren yawan tunani. Ga ya sa mutum kawai yawan tunani, kai ta tunanin abin da ba zai amfane ka ba, ko kuma kai ta tunanin abin da kai ba za ka iya tsayawa ka zartar da wani abin da kake tunani a kai ba.
Na'am.
Sannan akwai aljani yakan yi tasiri ta ɓangaren sanya wa mutum wata larura, larura a jikinsa, ko ya masa wata ajiya a kan shi ko a ciki ko a baya ko makamancin wannan.
Na'am.
Ka wayi gari duk lokacin da za ka yi wani abu na alkhairi sai ka ji kanka yana ciwo. In makaranta ce sai ka je, in ka je sai ka ji ka tsani makarantar ba ka so. In aure ne, in ta auren sai ce ta tsani auren ba ta so. Ko kuma in kasuwa ne, da ka je kasuwa sai ka ji kawai kanka yana ciwo. Ba za ka warke ba sai ka fito daga wannan kasuwar, ko kuma ba za ka ji sauƙi ba sai ka fito daga wannan makarantar. To duk aljanu suna tasiri a cikin waɗannan abubuwan.
To malam, a nan kafin mu isa duk wannan dai shimfiɗa ce muke yi saboda ya zamanto mutane sun fahimci yadda su aljannai suke shiga kafin mu je kan maudu'in irin tasirin da suke a zamantakewa.
Gaskiya
Shin wani lokaci aljani yana da manufa, ko kuma in ce meye manufan su aljannu wani lokaci da suke shiga cikin jikin mutane haka?
To manufarsu dai gaskiya in ka dunkule su ba sa wuce abubuwa guda uku.
Manufa. Na'am.
Manufa ta farko, ko dai zalunci da cutarwa, ko kuma biyan buƙatarsu daga wajen wasu wanda suke masu bauta,
Na'am.
ko kuma hana mutane bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ƙin abin da Allah ya ce ai. Kusan waɗannan su ne manufofinsu na wannan cutarwa ɗin. Ko dai wani ne ya saka su su je su yi saboda shi ma yana bauta musu don su hana shi bin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma abin da ya shafi zalunci.
Na'am.
Menene zalunci? Shine so da yawa bola haka inda ake zubar da shara da bakin ruwa guri ne na makwanta aljanu. To wani bai san akwai aljanu a gurin mutum da ba ganin su muke ba, ya je ya zubar da ruwa, ashe ya zuba akan wani aljani, ko ya jefar da wani abu, ashe ya jefar kan wani aljani. Sai wannan aljanin ya ji haushi ya zo ya dinga cutar da wannan bawan Allah din ba tare da shi ya san me ya wannan aljanin ba. Ko kuma kawai waɗansu kafirai ne azzalumai, ba sa so su ga wane na karatun Qur'ani, ko wane na sallah, ko wane na zumunci, ko wane yana zikiri, sai su shiga jikinsa. Da zaran ya zo zai wannan karatun sai ji shi ba zai iya ba, saboda zalunci da kuma cutarwa tasu.
Na'am. To malam, wasu daga cikin zaluncin nan kana ganin akwai shigansu da suke saboda su ringa ɓata auren ma'aurata?
Eh, daga ciki akwai wannan mana. To ai mafi yawanci kuma harkar abin da ya shafi bata aure shi kuma ɓangare biyu ne.
Na'am.
Na ɗauka za mu zo kan shi kansa in muka shiga mawdu'in wal aljinul ashiq, aljani na soyayya, aljanin soyayya.
Eh, na'am. Shi nake son mu abun.
Ko dai ya zama shi aljanin wanda yake ƙoƙarin bata auren yana son wannan wacce aka aura ne, domin akan samu soyayya tsakanin aljani da mutum. Aljani yakan so mace, kuma abin da yasa yake santa wala Allah saboda abubuwa ne da dama, ko dan saboda addininta yake santa, ko kuma dan saboda rashin addininta. Ta iya yiwa tana yawan fitar da gashinta a waje, ko tana fitowa babu sutura kirki a jikinta, ko makamancin wannan. To shi kuma yakan yi sha'awarta sai ya shiga jikinta da niyyar ya dinga shafa ta ko yana saduwa da ita.
Na'am.
So da yawa abin da yake haifar da irin waɗannan abubuwan shine yakan yi haka ne don ya raba ta tsakaninta da mijinta. Wani lokacin idan yana shafa ta nan ko yana taɓa ta, to yakan hana mijinta, yakan hana idan mijinta ya taɓa ta ta ji daɗi. So da yawa zaka ji mata suna cewa sun yi mafarki da wani aljini ya iya soyayya. Zai zo musu a mafarki yana shafa su, yana runguma su, yana kisin ɗinsu, wanda za su tashi su ji daɗi har su ga alama sun ɓata jikinsu. Amma kuma da zarar mijinsu ya zo sai su ji a duniya ba wanda suka tsana in ba wannan mijin nasu ba.
In ba mijin nasu ba.
Ni na samu irin wannan, wata bayar Allah take ban labari cewar aljanin in ya zo ya iya soyayya ya ta runguma ta yana shafa ta, amma da zaran kuma ya bata washe gari da safe kuma in mijinta ya neme ta sai ta ji duk duniya ba wanda ta tsana in ba mijinta ba.
To malam, shi yana zo mata a siffar mutum ne ko siffar aljani har ta gane cewa aljani ne?
Wani lokacin yakan zo mata a sifar mijinta. Aljani yakan zo mace a sifa ta mijinta, inda zai zo mata a cikin mafarki ne, kuma ta tabbata ba mijinta ba ne, domin za a gari ko dai mijinta baya gari ma, ko kuma mijinta yana wani gurin, ita kaɗai ce, amma sai ta yi mafarki ga yanan ya zo a matsayin mijinta ya shafa ta yana rungumarta, wanda kuma inda mijinta zai taɓa ta a zahiri za ta ji babu daɗi.
Na'am.
Wani lokacin kuma yana zo mata a sifar wani mutum wanda ta sani wanda ba mijinta ba, ya zo kuma ya ta wasa da ita har ya sadu da ita.
Na'am.
Wani lokacin kuma yakan zo mata a sifa ta aljanin, wani abun tsoro da gashi baƙiƙirin, kuma haka zai ƙoƙarin ya taɓa ta ko ya sadu da ita. Duk yakan zo a irin wannan sifofi ɗin.
To malam, kafin mu duba shin shi kuwa miji shin yakan iya samu aljana mai son sa ta yadda zai hana?
Sosai kuwa.
Amma kafin kai muna ƙarin bayani za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo.
To Allah ya sa mu dace.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku nisa, Za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
إلهي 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 وخلاقي.
To yawa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin yanzu, muna cikin shirin Ku Bani Shawara da muke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A yau batun da muke tattaunawa a kai shine aljanu da kuma tasirinsu a zamantakewa. A inda muke tare da babban bakon namu, Sheikh Abdulkadir Saleh Kazaure, masani a wannan fanni. Malam, muna sake marhabin da kai bayan hutun rabin lokaci.
To masha Allah.
To malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, yana ce kana magana cewa wani lokaci akwai aljani wanda yake soyayya da mace, zai ga mace ta burge shi ya so ta. Shin shi namiji shi ma akan samu akasin haka?
A sosai kuwa, akan samu aljanu mata da wanda suke soyayya ga maza.
Na'am.
So doya za ka samu wasu mazan sun isi aure ba don wani abu saboda su ma tasirin waɗansu aljanu mata da suka aure su. Kuma doya za ka ji su ma maza suna cewa suna hira da mata, suna zo musu a yanayin ko yanayi mai kyau ko kuma wani yanayi mara kyau.
Na'am.
Akwai wani da nasu ne yake ban labari wanda shi ya daɗe da aljanar. Da takan zo masa a mafarki ne haka, ƙarshe har take bayyana. Har ma take bayyana suke haɗuwa shi da ita, kuma ta gaya masa cewa ita aljana ce, kuma takan haɗu da shi a gurin da baya tunan za su haɗu. Ƙarshe take nuna so take ya aure ta, ya nuna to ya za a aure tsakanin aljani da mutum wanda ya sha wahala kafin Allah ya raba su. Kaga wannan ya nuna kenan akan samu tasirin haka din. Wani lokacin shi ma namijin idan aljanar ta irin wannan ta soyayya ce, za ga ko da yana da iyali sai ga baya sha'awar iyalansa, ko kuma baya da ƙarfin da zai sadu da iyalin nasa, ko kuma baya da sha'awar a ce kusanci iyalansa, ko kuma ma gaba ɗaya kaga ya ƙi yin auren, ko kuma in yi auren ma ya ta sakin auren sakamakon wannan aljanna da yake tare da ita. So daga a kowane ɓangare ana samu.
Na'am. To malam, idan muka dawo cikin abin da muke son mu tattauna gadan-gadan, a wani lokaci maza, mace da namiji, ko in ce mata da miji suna zaune, a ɗan lokaci kaɗan ca da ana soyayya, an san juna, ana son juna, komai da komai ba a rasa ba. Haka kawai sai ka ce ta ce ita a sake ta, ko kuma ya ringa ganin waɗansu abubuwa wanda shi ba zai ji yana kyamansu, baya son ya ga tana yi, wanda zai kai wani lokaci har ya zamanto yana tunanin ya sake ko ma ya sake ta. Shin kana ganin irin wannan abubuwa aljanu suna da tasiri a kai?
Sosai kuwa. Wani lokacin irin waɗannan abubuwan, wata takan haɗu da aljanin ne ma tun kafin ta kai ga aure, wata kuma takan haɗu da su ne bayan ta yi aure, lokacin da suke zamantakewar aure tsakaninta da mijinta. To shi yasa duk wanda yake neman aure din yana da kyau ya dinga kula da yanayin wanda yake neman aure din. Wala'alla tana da irin wannan larura din. Mai yiwuwa tun tana karama tana da irin wannan aljanin, wanda wala'alla aljanin da ko akan iyayenta suke ne suka dawo kanta ko makamancin wannan, ko kuma bayan ta taso tana budurwa aljanun suka zama to suna santa. To wani lokacin aljanu sukan ɓoye kansu kafin mace ta yi aure, amma sukan bayyanar da kansu bayan ta riga ta yi aure.
Bayan ta aure.
To sukan ji kishi da damuwa cewa dan me za ta yi aure. Inda akwai yadda za su yi su hana ta auren, za su iya hana ta saboda suna santa, suna ƙaunarta, har ma suna saduwa da ita. To amma idan Allah ya kaddara an yi auren kuma, to za su ta ɗaukar matakan da za su sa har auren ya lalace. Daga cikin irin matakan da suke ɗauka na su ga sun ɓata auren, ko dai ya zama a rayuwarta gaba ɗaya ba ta san menene sha'awar ɗa namiji ba.
Na'am.
Kawai tana zaune da mijinta ne, amma maganar ma a ce tana sha'awarsa babu. Duk lokacin da kaga sun yi mu'amala ta aure, to daurewa ta yi. Kawai ta daure ne, ta haƙura.
Ko kuma ya zamanto ba za ta taɓa neman sa ba sai dai idan shi ya neme ta.
Ai wani lokacin ko ya neme ta ɗin ma daurewa take yi.
Na'am.
Dan dai a ce bata ba haƙƙin aure ba, dan ko tana tsoron kar ta ƙi bin haƙƙin aure ko kuma kar ta ɓata masa.
Na'am.
Amma inda za a tambaye ta tsakani da Allah, za ka samu wata ba ta sha'awa, ba ta so, ba ta ƙaunar abin. Wani lokaci ma zafi take ji, wani lokaci ma cutuwa take yi. Kawai dai ta yi haƙuri ne dai a haka a matsayin miji. To irin wannan mai yiwuwa aljanu ne sukan shiga jikinta, suke mu'amala da ita ko suke biya mata bukatunta, sai ta waye gari ba ta son ko an ba irin wannan aljanun ba. Kuma takan ji daɗi da waɗannan aljanu da suke zo mata da daddare. Zan baka misali, akwai wata baiwar Allah da muka taɓa gani, irin wannan abin ya taɓa samunta. Lokacin mun je za mu yi mata irin karatun nan da ake yi, ita in tana zaune da mutane haka, in dai aljanin zai zo, to za ta tashi ta shiga cikin ɗaki a guje.
Kuma ta je ta hau kan gado sai ya gama biyan buƙata sannan ta fito ta dawo.
Yani komai taron da ake sai ta tashi.
Komai taron da ake sai ta tashi.
To malam, bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Yahya daga Najeriya.
Sannun kun, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam, muna marhabin da kai a cikin wannan shiri, Malam Yahya.
Ina ma malam barka da zuwa.
To malam yana jin ka.
Amsa, insha Allah.
Allah, ina roƙon malam ya gaya mana azkar ɗin addu'o'in da za mu yi wanda yake da iyali wanda suke da wannan larura. Addu'o'in da ya gangaro daga bakin manzon Allah.
To ba damuwa, insha Allah za
Ina so malam ya taimaka mana.
To insha Allah za ka ji bayani. Akwai wasu tambayar daban?
A babu, sai gaisuwa.
To mun gode malam Yahya.
Allah ya saka muku da alheri African TV 3 da wannan karantarwa da kuke mana.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a ci gaba da yi mata addu'a.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin abin da shi Malam Yahya ya nema, dama za mu zo
Assalamu alaikum, assalamu
Ai, za mu zo kan shi ai.
akan hanyoyin da ya kamata mutum wani topic ne mai zaman kanshi.
Wannan ai abu ne mai wani topic ne mai Gaskiya ne.
To malam, kana bayanin misalin ita wannan mata.
Ita wannan baiwar Allah, in dai in koya take cikin mutane, in dai aljanin zai zo, to sai ta tashi ta ba su, ta je ta biya masa bukatarsa sannan ta dawo. Wannan in tana tare da kowaye, irin wannan ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wannan ta sa har mijin ma ya rabu da ita ta dawo gida. To shine aka je ake gaya mana, aka je aka same ta da bayani, iyayenta suka ce ko su ne in suna tare da ita, in dai ya zo to za ta ta shiga ɗaki. Kuma idan suka bi ta ɗakin nan, za su ga ta kwanta akan gado kamar ana saduwa da ita, ashe shaidanin ne. Kuma an sha gani ba su ɗaya ba su biyu ba. To ana samun irin wayannan shaidanin wanda za su dinga biya wa su mata bukatunsu. Sakamakon haka sai matan su ji sun wadatu da wannan bukatun da aljanu suke biya musu, kuma sun tsani kusantar mazajensu ko makamancin wannan.
Malam, ina shi yasa wani lokaci wasu mazaje sukan yi kuka ga matansu su ce irin sun ƙi yadda da su, ko kuma ko da ma suna saduwa da su sai dai su zo su kwanta ba su taɓa komai.
sun ƙi yadda da su, ko sun ƙi su amince da su, ƙwarai da gaske. Gaskiya.
Kafin ka yi bayani, za mu sake karɓar wani akan layi. Assalamu alaikum. Malama Ummu Zainab daga Saudiya.
Iwa.
Muna marhabin da ke.
Iwa, ina ma malam barka da zuwa.
To malam yana jin ki.
Sai ina da ƴar uwa ce, na ji kuna bayanin cewa idan miji ya zo za ta riƙa ganin shi haka kamar dodo. Kuma ƴar uwata tana ganin hakan, ko da wata addu'a da za a ba mu?
To ke ma kin shiga layin Malam Yahya kenan.
Za a riƙa mata?
Insha Allah.
Za ki ji abun nan a ƙarshe insha Allah.
Tayyib, na gode.
Akwai wani neman daban?
Tayyib, la la la, wannan ne kawai.
Eh?
Wannan ne kawai ba.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To na gode.
Ummu Zainab.
Ma'assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To duk dai za mu haɗa sai ƙarshe.
Ya kan wannan abin ne, gaskiya ne, gaskiya.
Na'am malam, kamar da nace, shi yasa wani lokaci wasu mazaje suka yi kuka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kan cewa ko da ma sun zo saduwa da sai ga ba su taɓa komai menene, sai dai a zo su kwanta da sauransu.
Ma'ana ba wani alamar sha'awa ko alamar san abin ko alamar ƙauna abin daga wajen su matan. To irin wannan, waɗansu mazajen idan suna da fahimta ba za su yi gaggawan wulaƙanta su ko ci musu mutunci ko sakin su ba. A'a, dole su ba a hankali su ga wani mataki ya kamata su ɗauka a shari'anci ta ɓangaren addu'o'i ko makamancin wanda su samu lafiya daga irin wannan. Mafi yawanci ba laifin matan ba ne, mafi yawanci shaidanu ne. Shaidanu ne sukan sa su wannan abin domin ba sa so su yi zamantakewar aure tsakaninsu da mazajensu, saboda shaidanun suna son su. To akwai masu sa musu wannan. Akwai kuma wanda aljanin da shi kuma in ya zo ya shiga jikin nata, kamar yadda wata bar Allah ta bugo, ba wai zai asali ma ba zai hana ta ma, ma'ana ba zai ba da daman mijin ya kai ga zuwa ya sadu da ita ba ne. A'a, da zaran mijin ya shigo gurinta sai ta ji a duniya ba wanda ta tsana in ba shi ba. Sai ta dinga ganin shi kamar wani baƙiƙirin ko wani dodo-dodo ko wani abun tsoro, sai ga ta firgita, hankalinta ya tashi. Wanda akwai wani bawan Allah da ya taɓa haɗuwa da irin wannan matsala yake ba mu labari. Ya ce tun da ya aure wajen shekara 4 bai taɓa saduwa da matarsa a cikin hayyacinta ba. Ma'ana duk lokacin da ya zo gurinta sai ta faɗi ta suma. To a haka ya sadu da ita. To mafi yawanci da aka zo ana yi mata karatu, ashe aljani ne wanda yake son ta yake ƙaunarta, shine da zarar mijin ya to sai zo ya bige ta dan kar ya samu saduwa da ita cikin kwanciyar hankali, ko kuma sai ya mai da mijin wani irin dodo haka, ita kuma in ta ga mijin sai ta tsorata sai ta faɗi.
To malam, bari mu sake karɓar wani akan layi. Assalamu alaikum. To Malam Muhammad daga Sudan, layin sai yanki. Na'am malam.
To ana samun irin wannan matsalolin, waɗansu kafin ma su kai ga saduwa din sai ga matan sun zama, mazajen sun zama iri, sai ga Ba za su samu daman ikon saduwa da su ba. Akwai wannan. Waɗansu kuma wani lokacin sukan shiga jikin mazajen ne ba jikin matan ba. So da haka idan mijin ya taho kusa da ita sai ta dinga jin wani irin wari. Wannan warin ba zai ba ta dama har ma ta saki jiki miji ya kusance ta ba. Akwai wata mata da take ba mu labari, take cewa wallahi duk lokacin da mijinta zai zo gurinta sai ta ji a duk duniya ba ta taba jin wani wari kamar yadda mijinta yake wari ba.
Astaghfirullah.
Ta ce amma kuma idan misali idan ya zo gurinta ba da niyyar saduwa ba, ba ta jin wannan warin. Ta ce akwai lokacin da ta sa yayi wanka ya sa turare, amma da ya zo da niyyar saduwa ta ji wani irin wari kamar mushe. To kaga irin wannan aljanu ne sukan shiga jikin, suka zo su shiga tsakaninsu, ko dan saboda aljanin yana santa baya so wannan mijinta ya kusance ta, ko kuma dan mai yiwuwa saboda aljanin baya son wannan zaman auren da suke din.
Ajib wallahi. To malam, kafin mu kai ga ya kamata a ce an yi mu'amala da irin wannan abubuwa, wani lokaci ba ta ɓangaren ma saduwa da sauransu, akwai wasu abubuwa da mata suke sai ga shi miji yana tsanan su. Amma bari mu karɓi wani kallaye kafin ka amsa wannan tambaya. Assalamu alaikum. Malam Muhammad daga Sudan, ka dawo?
Na'am. Na'am.
To Malam Muhammad, muna marhabin da kai.
Barka ku da wuni.
Barka dai.
Kuna lau.
Alhamdulillah.
Wallahi muna kallon wannan wata ta wallahi akwai daɗi mara wai.
To alhamdulillah. Kana da tambaya Malam Muhammad?
Na'am. Na'am.
Kana da tambaya?
Wallahi ban da ya tambaya, sai dai in ce bas na gode da wannan ganar taku, wallahi masha Allah ya tana kamo abubuwa muna kallo. Ban daɗi wallahi.
To Malam Muhammad, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
A gaida yan uwa, a gaida yan uwa duka.
To insha Allah za su. Mun gode. Idan muka fita ta wannan ɓangare, akwai wasu abubuwa da takan yi shi miji ko ita mata ta ga cewa ana yi ba tare da tana son su ba, shin su ɗin ne?
Ma'ana kamar me kenan?
Kamar alal misali ta ɓangaren dahuwa haka, wani lokaci takan yi ta dafa abinci gishiri ya yawa ko magi ya yawa, ko ya zamanto ta dafa abincin bai dahu ba, ta za nama bai dahu ba, irin wannan abubuwa.
Irin wannan ma duk ana samun wannan.
Mm.
Yakan yi tasiri ba ta ɓangaren saduwa kaɗai ba, hatta ta ɓangaren abin da ya shafi girkinta ko wani abin da ya shafi irin hatta tsaftarta ko maganarta ko zamantakewarsu.
Mm. Na'am. Mhm. Mm.
Akwai wata ita ma ta haɗu da irin wannan matsala ɗin. Duk lokacin da za ta yi girki, gashi za ta yi girki yadda ya kamata kuma za ta ci ta ji girkin ya yi, amma duk lokacin da ta kawo mijin in ya ci kuma sai ji gishiri.
Astaghfirullah. Sha.
Kuma inda za ta ba ta ji gishirin ba, inda za a kira wani ya ci ma ba zai ji gishirin ba.
Mm.
Ƙarshe da bincike bincike sai za mu ashe aljanna ne yake haka, kawai dan da ya haifar da matsala tsakaninsu. Wani lokacin kuma akan samu matsala ta ɓangaren abin da ya shafi irin hatta tsaftarta.
Mm.
Wata za ta yi wanka ta wanke bakinta ta yi komai, amma inda za ta yi magana akan mijinta sai ya ji tana warin baki.
Na ji wari. Mm.
Alhalin kuma in za ta yi magana da wani kuma ba zai ji wannan warin bakin ba. To da ana samun irin wannan. Wasu kuma lokacin zai sa mata irin ɗauki abubuwa na miji, ma'ana inda miji zai bata abu to in ta aje sai aljanin ya ɗauke, ko kuma shi ya aje aljanin ya ɗauke dan ya haɗa rigima tsakaninsu.
Ko kuma takan yi shi ya aje ɗin, ya je ya ɗauka. Saboda masu biyu ne kawai a ɗaki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan haka ana ɗauka zai ce ai ba tun da ba kowa ke ce nan wa zai ɗauka.
Gaskiya ne sosai kuwa. Ke kika ɗauka, kaga an samu fitina da rigima kenan. Kuma irin wannan ma akwai wani ma'ala da ke gama ta sha faruwa.
Mm.
Akwai lokacin da zai irga kuɗin ya gani gashi irga ya aje, kuma za su kwanta tare, amma in ya tashi sai ya ga babu.
Mm.
Akwai lokacin ma da zai bata ita ta aje da hannunta din, amma aka je aka ɗauko sai an ga babu.
Astaghfirullah. Mm.
To duk ana samun irin wannan aljanu da suke haifar da irin wa'annan zamantakewa din, ba don wani abu ba, ko dai don kar a samu zamantakewar aure ta kyau, ko kuma don kar a samu jin daɗin aure, ko kuma saboda baya son zaman da yake da wannan matar dan yana son ta, ko kuma aljana ba ta son zaman da yake da wannan matar dan tana son shi.
Subhanallah. Mm. Mm.
To akan samu irin wa'annan matsalolin.
Na'am.
To shi yasa wani lokacin su ma'aurata musamman maza da mata ya kamata ya zama suna bi a hankali wajen zamantakewarsu.
To malam, kafin ka kai a nan, bari mu fita daga tsakanin mata da miji. Takan iya zamanto ana haɗa, suna haɗa su mata da miji da ko 'yan uwan miji ko 'yan uwan mata.
Gaskiya ne, gaskiya na samu.
Musamman ma ita uwa. Takan yi ita mata ta je wajen uwar. Ta zamanto tana zuwa ba za ta fi minti ɗaya ba za ta fita. To irin wannan ita ko uwa abun yani zai dame ta ya ga ce a matar ɗansa ce amma kun ba ta son zama da ita da sauransu.
Yana damunta, yana da gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya me za ka ce akan irin wannan malam?
Shi ba duk irin wannan akan samu tasirin aljani ta ɓangaren ba wai tsakanin sirika da mata ba, hatta tsakanin kowa da kowa, tsakanin aboki da aboki, tsakanin aboki da ubangida, tsakanin siriki da sirika, duk ana samun irin wannan.
Mm. Mm. Na'am. To malam, bari mu sake karɓar wani kallaye. Assalamu alaikum.
To Ummu Faruk daga Najeriya, layin ta yanki, da fatan za a sake dawowa. Na'am malam.
To akan samu tasiri tsakanin sirika da siriki ko tsakanin mai gida da yaron gida, duk ana samun irin waɗannan abubuwa. Amma mafi yawanci in ka ga tasirin shi tsakanin sirika da siriki, mafi yawanci sihiri ne. Ba a fiye samu aljani haka kawai ya shiga tsakanin wani da wani sai ta hanyar sihiri ba. Amma mafi yawanci tsakanin miji da mata za ga aljanin soyayya ne. Ba a fiye samun sihiri tsakanin miji da mata. Mafi yawanci aljanin soyayya ya fi tasiri tsakanin miji da mata. Amma tsakanin siriki da sirika mafi yawanci za ga ko sihiri ne. Saboda wala Allah ba a son su zauna tare da mijin, to bari a yi mun sihiri yadda za a raba shi da, ma'ana za a raba uwarsa da sirika.
Kaga ita uwar idan abun ya dame ta sai Ka sake ta, ba ta jin magana Ta yi.
Yawwa, za ta ce ɗanta to ka sake ta, yarinya nan ba ta jin magana, ta rena ne, ka sake ta. To dama kuma wanda ya kulla abun so yake ga an samu rabuwar wannan auren ko kuma ziga. To duk ana samun irin waɗannan abubuwa haka suna faruwa, lokacin sihiri, wani lokacin kuma soyayya. To shi yasa duk lokacin da mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, ya ɗauka cewa jarrabawa ce daga wajen Allah subhanahu wataala. Dole ne mutum sai ya yi taka tsantsan, ya ba a hankali. Kuna mu'amala da mutum, kuna zaman lafiya, kaga ya canja lokaci ɗaya, kar ka ɗauka wani rashin kyautawa ne ko rashin mutunci ne. A'a, ta iya yiwa sihiri ne za a yi aka turo muku aljanu su raba ku.
To malam, ina watakila Ummu Faruk ta dawo. Assalamu alaikum. Umar Faruk daga Najeriya.
Malam ya yi bayani akan wasuwasi da kuma yawan mantuwa hakan nan.
Na'am.
So shin wani me ya kamata mutum ya yi, rukiya za a mar ne ko kuma wasu addu'o'i mutum ya kamata ya yi?
To insha Allah Malam Umar zaka ji ƙarin bayani a wajen malam.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, mun gode, Allah ya saka alkhairi. To malam, kana bayanin idan mutum ya samu kanshi cikin irin wannan hali ya kamata mutum ya mu'amala da shi?
Yawwa, to ya kamata mutum ya ba a hankali. Kar mutum ya yi gaggawan ɗaukan mataki. Misali idan matarka ne kana samun wannan matsala tsakanin kai da ita, ba gaggawa saki za ka yi ba. A'a, matakin da za mu ambata nan gaba shi ya kamata ka fara ɗauka kafin kai gaggawa. Sannan dole ne ka yi haƙuri da irin wannan idan ta same ka. Ko kuma tsakanin ke sirika, kika samu matsala tsakanin ki da sirikaki, kika ga kamar tana wani abu na rashin kyauta miki, to ke ma ki kamata yake haƙuri ki ba a hankali. Mai yiwa ta iya wata matsala ce ta shedanu ko ta sihiri. Haka tsakanin ubangida da mai gidansa, su ma kamata su ba a hankali, ta iya wata matsala ce ta shedanu ko kuma ta sihiri. Domin suna nan suna ta yawo, suna ta ƙoƙarin haɗa mutane akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa yau da gobe. Amma babban abin da yake haifar da irin waɗannan abubuwan, kaga yanzu abin kaman yayi yawa. Da yanzu gaskiya da wahala ka ji zamantakewa a tsakanin duk inda ka samu kamar ma'aurata kusan 10, to da wahala ka samu ba ka samu uku daga ciki suna fama da irin wannan matsalar ba. Ko dai ita matar kawai zaman haƙuri take yi, amma ba ta ƙaunan mijin, ba ta san shi, ta tsane shi, kawai daurewa take suke mu'amalar aure, ko kuma shi ma mijin haƙuri yake, daurewa yake, ya tsane ta. Dole sai ka samu irin wannan.
Malam, bari mu karɓi wani kan layi na ƙarshe kafin lokaci ya ƙara. Assalamu alaikum. Malama Jamila, Malama Jamila daga Najeriya, muna marhabin da ke.
Yawwa.
Na'am.
Ya aiki?
An gode Allah, alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Da Allah, dama abin da muke so, muna son da Allah ya taimaka mana da addu'o'i saboda matsalar aljanan da suke hana aure.
Yani wani addu'o'i ya kamata a ce sun yi? Malama Jamila, kina ji na?
Eh.
Me ya tambaye ki, ƙara maimaita ta?
Eh. Addu'o'i za a taimaka mana da su saboda aljanu da ke hana aure.
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani wajen malam. Mun gode. Kina da wata tambayar daban?
Eh, sai kuma ya Allah ya taimaka mana duk akan dai matsalar aljanu ne.
A taimaka?
Wanda suke son ya fita kamar ciwon farfaɗiya da addu'a ba.
Matsalar aljanu na.
To shi kenan, ba matsala. Mun gode Malama Zainab. Muna da wani kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Mustapha daga Sudan.
Na'am, kuna yan lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah Malam Mustapha. Kaif, tamam?
Masha. Wallahi alhamdulillah, ya aiki.
To an gode Allah, alhamdulillah. Malam Mustapha, kana tambaya?
Wallahi tambaya gare ni, ina jin daɗin shirye-shiryen nan naku, kuma ni ma tare nake da ku a nan Sudan, amma da ke mu a ƙauye muke can Abu Jubeha.
Ah, masha Allah.
Amma ka saurare mu ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
To na rage, na rage, da Allah ku yi haƙuri, na rage. Wata 'yar tambaya ce da ni da Allah.
To Bismillah, Malam Mustapha.
Wallahi yawan shawara, idan na bawa matata shawara takan ji haushi haka, bata gane ma'ana ta da ke matar ta wasu Sudaniya ce, ni kuma ɗan Najeriya ne, amma in na bata shawara in ta yi laifi sai ta ji haushi. Yaya wannan aikin haka?
To za ka ji ƙarin bayani wajen malam insha Allah.
To malama ga wata ina maka barka da sallah.
To barka ka dai, da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Jazakumullah khair.
Lafiya kalau, kuma za mu kawo muku mangwaro insha Allah. To na gode.
Muna jiran ka, Malam Mustapha.
Na gode.
Allah ya saka da alkhairi. To malam, lokacin namu ma
Wato akwai wata gaban magana da wata baiwar Allah ta bugoya tana da matuƙar muhimmanci. Shine so da yawa zaka samu waɗansu yaran sun ɗauki lokaci ba su yi aure ba. Samari suna ta in wannan ya zo sai abu ya ƙi, in wannan ya zo sai ga wata shekara 30, 35, 40 tana samun masoyan wanda za zo da gaske, amma sai ya koma abu yana ta lalacewa. To yana da kyau, ina son dan ja hankalin iyaye a nan cewa su dinga haƙuri, kar su ɗauka ita ce ba ta so, don ana samun irin da yawa za ga iyaye suna ɗaukar tsana suna ɗora waɗannan yaran.
Sosai kuwa.
Ka zo ta ana zagin ta, shegiya, tsinanniya, kin iki aure, kin iki fitar da miji. Sun kasa fahimtar wala Allah tana ɗauke da wannan larura ta shaidanu, sai su ta zaginta suna tsine mata albarka. Mai yiwuwa ita ma tana so ta yi, to amma duk wanda ya fito yana son ta da aure sai abu ya lalace, duk wanda ya fito yana son ta da aure sai abu ya lalace. Ta iya wani aljani ne ya aure ta yake tare da ita ya hana ta wannan abin. Shi yasa iyaye su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina gaggawa na cewa yasu ta ƙi ta yi aure, gashi nan tana samari suna ta zuwa amma ta ƙi ta yi aure. Ta iya ba yin kanta ba ne, mai yiwuwa tana fama da aljanu ne. Ya kamata iyaye irin wannan su tsaya su yi bincike su tabbatar da me yake damunta. Idan tana fama da shaidanu sai a ɗauki matakan da ya dace dan a raba ta da su, walala sai ga Allah ya sa ta dace daga baya kuma an yi mata wannan auren.
To malam, gaskiya akwai hanyoyin da ya kamata a ce an bi saboda a magance wannan matsaloli, amma na kuma yana buƙatar lokaci saboda a samu a ba mutane irin abubuwan da ya kamata su yi.
ƙwarai da gaske, gaskiya ne. Gaskiya gaskiya ne, gaskiya.
Ayoyi suna da yawa kuma azkar suna da yawa, saboda mu samu lokaci ta yadda mutane su ma karan kan za su samu saukin ɗoka.
Gaskiya ne, gaskiya. Insha Allah. Insha Allah.
Amma kafin mu karkare, ina son mu ansa tambayar Malam Mustapha da yake ita tana da abun da nake gani yana ba shawara amma kuma tana jin haushin sa.
Magana cewa na ba ta shawara tana jin haushi. To wannan zai iya zama wal'ala ɗayan biyu. Ta iya yiwa ko in ya tashi ba ta shawara ɗin, ba ta shawara cikin usulubi mai wanda ya dace. Wal'alla ko zai mata cikin tsawa da faɗa da waye da sauransu.
Irin ya nuna shi
Yawwa, shi namiji ne, shi yana ya isa yayi wa sauransu. Ta iya wa haka ne. Ta iya wa kuma wala'alla wani lokacin tana da son zuciyarta ita ma. Mai yiwa tana da ra'ayin duk abin da take so kawai shi ne, in ba shi ba kawai ita ba za ta yi da wani abu ba. To ta iya wa haka. To kuma wannan mai yiwa saboda ko ta rena shi ko kuma ita ma tana fama da wannan shaidanin aljanin wanda suke sa ta take karɓar shawarar dan ya ji haushi ya ce ya sake ta, kaga sun raba su kenan. Shi yasa ni shawarar da zan ba shi, yayi haƙuri. Da farko ya dinga binta a hankali da usulubi mai kyau. Na biyu kuma ya yi haƙuri, in ba ta ɗauka yau ba, ta iya yiwa gobe ta ɗauka. Kada ce dole sai an ɗauka a lokaci ɗaya. Yau za ga ya sa an
To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanai. Sai dai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu da za mu zo mu faɗi hanyoyin da ya kamata a ce kowace matsala idan ka ganta, to ka san sannan ka san hanyoyin da ya kamata ka bi ka magance ta, sannan hanyoyin da ya kamata a ce an bi ma saboda a samu me suke cewa rigakafi.
Ya fi magani ba?
Eh, ya fi magani. To yawa masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda ya kira ya yi tambaya akan neman askar da sauransu, muna ba ku haƙuri, mun so mu samu lokaci ne saboda a faɗi abun a yi bayanin sa daki-daki ta yadda za ku samu sauƙin ɗaukan suna da yawa sosai. Da haka sai ku biyo mu sati mai zuwa ranar Alhamis idan Allah ya kai mu, ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawowa akan wannan maudu'in. Kar ku manta, nan da ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar shirin fatawa zai zo muku, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama insha Allah. Sai ku kasance tare da shirin saboda amsoshin tambayoyinku. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إلهي إلهي